Daga cewa Gawuna an bashi mulki, kowa an rigima ta taso daga Kwari har Beirut, kowa ya tashi.
Jama'a, kawai sai kuka buɗe ido ka ganni tare da ni da G-Fresh ko?
Rikici ya ɓarke tsakanin masoyan Abba da Gawuna. Baby Nice ta yi amai ta lashe kan rabuwarsu da G-Fresh. Yanzu yanzu labaru da ɗumi-ɗuminta shine rikici ya ɓarke a jihar Kano kan tun bayan da kotu ta yanke hukuncin shari'a, wato kan cewa Gawuna ne nasarar zaɓe ba Abba ba. Wanda hakan ya jawo magoya bayan Abba gida-gida suka fara mai da martani, domin kuwa suna iƙirarin kotu ta yi musu rashin adalci. Sai dai su ma magoya bayan Gawuna ba a basu a baya ba, domin sun fito domin su ma su mai da martani kan abin da 'yan Kwankwasiya suke yi. To a nan ne fa aka yi ta haɗa ta da kuma sharhohi da aka yi ta yi gurin malaman siyasa. Sharhohi daga bakin malaman siyasa da kuma 'yan bangar siyasa da bidiyoyin da suka ta'allaka wannan bayanai duk mun ɗauko muku domin mu kawo muku update ku gane wa idonku. Ga bidiyoyin nan za mu kawo muku daki-daki, sai ku nutsu ku ga abubuwan da za mu kawo muku yanzu domin ku ƙaru ku san halin da ake ciki a jihar Kano. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
To ga dalilin da yasa wasu mutane suke ganin da cewa ba a yi adalci ba a wannan shari'ar na tattaro muku. Na farko, ta ya za a ce aka gama zaɓe, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin APC, aka lissafa ƙuri'u a gaban wakilin NNPP, aka je INEC aka lissafa a gaban kowa, ba a gano da cewa ƙuri'a 165 ba babu stamp a kansu ba, babu signature, sai daga baya? Masu ra'ayin farko suka ce ya aka yi tun lokacin zaɓen ba a gano ƙuri'a 165 ba ma 10,000 ba sai bayan zaɓe? Masu ra'ayin nan na farko suka ce in dai har matsalar daga INEC take, to a lissafa ƙuri'un Gawuna za a ga wanda babu stamp a cikin su shi ma. To ba ta iya yiwuwa daga baya aka zo aka cire ƙuri'un gaskiya aka saka Abba Gida Gida waɗannan gurɓatattun ƙuri'u, ko kuma waɗanda suka aikin zaɓen gaba ɗaya a Kano ba su da wayo, domin a ce ƙuri'a 65,000 ba su gano ba sai daga baya, akwai dai matsala a wani wajen. Dalili na biyu, shi kanshi zaman kotun online aka yi shi. Sannan kuma bugu da ƙari sai aka samu rikici tsakanin 'yan jaridu da kuma jami'an tsaro, domin sun ce mutane 50 aka yadda su shiga wajen. Sai kuma dalili na gaba, kamar da kowa ya sani, hukuncin da kotu ta yanke ya saba wa dokar INEC. Kuma ita kanta INEC independent body ne, ma'ana hukuma ce mai jin gashin kanta. Kuma ƙarya ne a ce su alƙalan kotun ba su san da dokar INEC ba. Suna sane suka take ta. Shin hakan yana nufin da cewa INEC za su karya dokokinsu ne su bi hukuncin kotu, ko kuwa ya za a yi? Well, a ƙarshen Nasiru Yusuf Gawuna ya ce wallahi ba shi da wata fargaba. Shi ma aka Abba Gida Gida ya ce ba abin da ke kashe masa gwiwa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Amma kuma mu ajiye tunanin mutane da ra'ayinsu, mu yi amfani da hankalinmu. Shin kuna ganin da cewa za ta iya yiwuwa eh gaske ne waɗannan ƙuri'un 165 da su aka lissafa lokacin zaɓe, ko kuwa? Sai kuma tambaya ta biyu, dan na ga shine abin da ke yawo a Kano. Wasu mutane suna ganin da cewa ai Baba Ganduje shine mai faɗa a ji a Kano. Wasu kuma suna ganin da cewa Injiniya Rabiu Kwankwaso shine mai faɗa a ji a Kano. Yanzu kowa zai gani da idan sam haɗe a comment section.
Misali Zamfara, ai a gabanmu APC tana zaune aka ƙwace daga gurin APC aka bawa gwamnan Zamfara na PDP, ko ƙuri'a 200,000 bai samu ba lokacin.
Haka.
Aka bashi, kuma yana adawa, kuma kotu ce ta bashi, aka je Court of Appeal ta tabbatar, aka je Supreme Court ta tabbatar. Adams Oshiomhole yana jam'iyyar adawa aka ƙwace mulki aka bashi.
Haka ne, duk judiciary suna yi.
To kaga kenan, wato in kuma mutum yana da dalili, ya fito ya faɗi dalilin, ga dalilin da yasa. So abin da nake magana, editor, na yarda da kai gaskiya cewa 2019 abin da gwamnatin Kano na lokacin ta yi ba daidai ba ne, kuma ta yi magudi. Amma da aka je kotu, na abin nan, ni da kai mun karanta processes ɗin, na karanta record ɗin, na karanta judgment, na gamsu cewa wannan judgment ɗin a abin da aka gabatar gaban kotu, a yadda na san doka, adalci ne. To kaga kenan, to sai kuma suka zo in ma a 2023 sun yi ƙoƙarin yi, ba su samu sun yi ba. Tunda dai daga ƙarshe su 'yan adawan ne suka ci zaɓen, aka kuma ba su zaɓen duk da jita-jitan lokacin cewa ba za a ba su ba. Yanzu kuma ana kotu, to kaga babu dalilin da wani zai fito ya kama maganganun tunziri.
Wannan da kuke gani ita ce kasuwar Beirut. Gashi nan yanzu daga cewa Gawuna an bashi mulki, kowa an rigima ta taso daga Kwari har Beirut, kowa ya tashi fi sabilillahi. Gashi nan yanzu ba kowa a cikin kasuwar nan jama'a. A haka za a yi mulkin nan? Daman gari ana fama ba ciniki yi.
Kowa yanzu an tashe shi hankalin.
Rarara, Gawuna has come.
Ni dan jam'iyyar APC ne, amma ni ɗalibi ne wanda nake karantar doka yanzu haka a makarantar Aminu Kano, wanda na san doka. Kuma duk masu cewa Gawuna is coming ɗin nan, duk wanda ya ce cewa Gawuna is coming, ya zo ya rantse da Allah cewar ya ci akwatinsa. Mun san ba mu ci akwatinmu ba. Shi mai girma ɗan takarar bai ci akwatinsa ba, shi mai girma gwamna tsoho bai ci akwatinsa ba, ni kaina da nake magana ban ci akwatina ba. Sannan a cikin dukkan manyan jam'iyyar ma, in ka ɗauko su, mai girma Murtala Sule Garo ne kaɗai zaka ce ya ci akwatinsa. To duk ba a ci akwati ba. Duk wanda ya zo kuma ka ce ya rantsewa da Qur'ani akan an ci zaɓe, ba zai iya ba. Amma burin su a ƙwace, a zo a ba su gwamnati. Kuma ina yaba mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa abubuwan alkhairi da yake wa mutanen jihar Kano, domin na je zan biya kuɗi. A ni ina jam'iyyar APC. Ai ni in ka ga na bar jam'iyyar APC, ai Barau ya fita ka, kuma Barau shine jagoran APC a Kano, ai ba sama da Barau. Saboda haka
takarar gwamnan da kuma yana nan zuwa, sannan kuma
Ai to yaushe zai zo? Yaushe? Na gaya ma ko a kunkai ko akan tana ma to ai ya ci a ce ya zo daga farkon Najeriya dai zuwa Kano, amma kwana 100 baka zo ba, ina zaka zo?
Musa Ilyasu fa ya ce sauraki.
A to wannan da Allah da Annabi, na ce maka tsohon kwamishina na Madobi, ka daina daka ta tasu da makogaran jam'iyya. Su wa'annan su haka suke, ka san kowa da yadda yake cin abincinsa. Su a haka za su ci abinci su ta haɗa propaganda. Jam'iyyar APC, kuskuren da aka yi a zo a gyara shi, domin 2027 a zo a karɓi jihar Kano. Abubuwan alkhairi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi, kamar na kawo hasken fitilu ya dawo da su, sannan aka dawo da traffic controlling, abu da take bada hannu akan titi. Wallahi ni a gwamnatin mai girma tsohon gwamna ma na yi tunanin abubuwan nan sun daina gaba ɗaya, sun lalace, ashe suna aiki. Sai da Abba ya zo, na ga na je Tal'udu zan wuce, na ga ta ban hannu, na tsaya, kuma ta saki na wuce.
Ka ce kana karantar shari'a ne ko?
Ina karantar, eh, yanzu haka ina karantar doka, kuma ni nake takarar masu fika na ƙungiyar Law Student Association din. Saboda haka abinda na fuskanta, wannan shari'a ma in an yi, bai wai baka ga mutum, baka ga shari'u huɗu yanzu an koro mu jam'iyyar APC, sai koro mu ake, shari'a huɗu ta reb reb, duk ban mu da nasara. An ce ba mu muka ci ba. An koro mu ta Rimin Gado, an koro mu ta Wudil yau da Garko, sannan an koro mu ta Kiru da Bebeji, duk gashi nan ko ina koro mu ake. To ta kanan ma ina mai tabbatarwa da yan jam'iyya ta APC koro mu za a yi, kuma 2027 muna da 'yan takara, Barau da AA Zaura muke fata. Saboda haka maganar Gawuna is coming babu ita. Kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya wayannan abubuwan alkhairi da kake, ka ci gaba, karka damu da shari'an nan. Ana so a kashe maka gwiwa ne saboda karka wa mutanen Kano abin da ya dace.
Biyan kuɗin makaranta da
Biyan kuɗin makaranta, na je na biya 34,000, na je na mika a legal. Mai kafe din ma yana ta masifar, kowa ya zo wai ba ku ji a rediyo ba, gwamna ya rage, gwamna ya rage. Aka ban 12,000 na sa a jiyu, wanda wannan abin ya min farin ciki sosai, kuma na san da cewar gwamnatin nan talaka take tabawa. Saboda haka 2027 muna fatan idan mai girma gwamna ya yi huɗu, ya haƙura ya kauce, jam'iyyar mu ta APC ta gyara kuskurenta, mai girma Barau da ya Zaura zai zo ya karɓa, domin a ci gaba da kai Kano gaci, a ci gaba da kai Kano a gyara ta.
Da ƙara lafiya uban Yahaya.
Yayi. It's okay.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Baby Nice ta yi amai ta lashe kan rabuwarsu da G-Fresh. Wannan yarinya dai Baby Nice ta yi amai ta lashe kan rabuwarsu da G-Fresh, inda ta bayyana cewa ita fa G-Fresh ba wai rabuwa suka yi ba, har yanzu suna tare, domin kuwa faɗan masoya hutu ne. Lalle Baby Nice ta yi amai ta lashen kenan saboda abubuwan da ta antaya da wasu abubuwan da ta dinga yi kan cewa ita fa yanzu duk abin da G-Fresh ya mata ta yafe masa. Tun bayan wannan faifan bidiyo da muka kawo a kwanaki inda Baby Nice take cewa ta rabu da G-Fresh, amma kuma yanzu ta dawo ta ce a'a, faɗan masoya hutu ne, ita bata rabu da G-Fresh ba. Ga nan bidiyon inda Take bayani, wato Baby Nice ɗin take cewa har yanzu suna tare da G-Fresh kuma mutu raba. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Wayyo Allah, faɗan masoya hutu kenan. Jama'a, kawai sai kuka buɗe ido ka ganni tare da ni da G Fresh ko? To ya za a yi? Kaddara ce. Mu kanmu ba mu san ranar da za mu rabu ba sai Allah, tun da dama Allah shi ya haɗa mu. Daman lokacin da na yi bidiyo ɓacin rai ne, na yi bidiyo na yi rantsuwa ne, waye waye, Allah dai ya yafe mini. Ni ma zan tuba, zan yi astaghfirullah, saboda gaskiya soyayyar mu da shi wannan sai Allah kawai. Rabuwa da shi kam kawai ya zama kaddara ta ne. Dan ba zan ce muku ga ta yadda muka shirya ba, ba zan ce muku ga ta yadda muka bata ba. To gashi nan ma sai ka ce wani farraƙu. To Allah ya kyauta. Masoya na, dan Allah da kuke zagi na, kuke zagin shi cewa gwanda haka gwanda haka, dan Allah da Annabi kuma ku yi haƙuri, ku so abin da nake so, ku gyara kalaman ku. Kun ji, ni ma na gyara nawa. Saboda haka na bar ku lafiya. Matar Garba ke magana.